حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 2 ga watan Zulƙa'da, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 19 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiyya. Zama na 30 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun min Tarikh, wallafa shehun malami Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah, wanda idan 'yan uwa suna tare da ni, muna magana ne dangane da Sayyidina Umar bin Al-Khattab a cikin al-mabhasul awwal da ya ce Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu fi sudur. Mun kuma tattauna a satin da ya gabata cikin fada'il na Umar radiyallahu an, kuma mun ga yadda ya jagoranci wanda ke cike da adalci da ƙoƙarin samar da daidaito a tsakanin muminai baki ɗaya. Gaɓar zancenmu da za mu tashi yau shine gaɓar da ya ce Umarul Mulham. Umar al-Mulham. Wannan al-Mulham daga ilhama ne, bi ma'ana Umar wanda ake wa ilhama. Zai mana magana ne akan muwafaqatu Umar, maganganu da Umar ya yi, ƙur'ani kuma ya sauka yana tabbatar da wannan maganganu. Ya ce ƙala Umaru, Sayyidina Umar yana cewa wafaqtu rabbi fi thalasin, na dace da Ubangiji na cikin abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, ya ɗan aiken Allah, law ittakhazna min maqami Ibrahima musalla. Lau da ma dai a ce ittakhazna nahnul muslimin, da ma dai a muslimun, da ma dai a ce mu musulmi mu riƙe min maƙami Ibrahim, mu riƙe maƙamu Ibrahim a matsayin musalla wajen yin sallah. Wanda maƙamu Ibrahim, kun san me maƙamu Ibrahim? Lokacin da Allah ya umarci wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna, lokacin da suka zo suna wannan ginin Ka'aba din, Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il, wanda Annabi Ibrahim aka sa ya zo ya samu ɗansa Ismail ya ce Allah ya sa na aiki ka taya ni. Ice a can gurin ya nuna mar wani tudu, ice Allah ya ce in gina mar ɗaki a gurin. Suka zo suka fara gini, Annabi Ismail shi yake tafiya ya je ya nemo duwatsu da za a harhaɗa a gina Ka'aba.
Aka fara gini, gini ya yi tsaho, ana buƙatar scaffold. Tsahon Annabi Ibrahim shine bricklayer ɗin, shi kuma Ismailu yana leburanci. Ya zamana ana buƙatar scaffold, tsahon Annabi Ibrahim ba zai kai ba. To shine je ya ɗauko mar wani dutse wanda shi Annabi Ibrahim yake takawa ya tsaya, sai ya miƙo mar a duwatsu ko bulo da za a jera a yi gini. Idan aka yi nan gun, a ƙara ɗaukan dutsen a matsa. Haka aka ringa kewayawa, aka ringa kewayawa. Malamai suka ce bayan sun gama ginin, wannan dutsen sai suka bar shi a gurin. To gurin da wannan dutsen yake shine Maƙamu Ibrahim, bi ma'ana gurin da Ibrahimu yake hawa ya tsaya, Ismailu ya miƙa mar abin gini a yi gini. To sai Sayyidina Umar ya ba wa manzon Allah shawara cewa me zai hana Maƙamu Ibrahim mu riƙe shi gurin yin sallar nafila, in ji Sayyidina Umar. Ice fa nazalat, kawai da ya ba da wannan shawara sai faɗin Allah isauka: "Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla." Allah ya ce wattakhizu, to ku riƙe, min maqami Ibrahim, a yan gurin Maƙami Ibrahim ku riƙe shi a matsayin musallan, wajen yin sallah. Shi yasa yanzu kana shiga Makka, abinda za ka fara shine ka je Ka'aba ka yi a ya sunansa ɗawafi. Idan ka yi ɗawafin nan, ka je Hajarul Aswad, za ka yi sallah a Maƙami Ibrahim, ka yi sa'ayi, ka yi kaza kaza. Saboda wannan wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. To dai ba karatun fiqhu muke ba. Abu na biyu, wa ayatul hijabi, da aya ta hijabi. Ayar hijabi, ayar katangance mata. Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku daina shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa ayyu'zana lakum ila ta'amin, sai fan an kira ku cin abinci. Da gidan manzo Allah kowa yana shiga kawai. To kuma kaga a cikin masu shiga gidan manzo Allah, ko in ce ma a cikin sahabban manzo Allah da ake cakuɗi, akwai wa'anda ba sahabban annabi ba ne, munafukai ne. Saboda haka Sayyidina Umar abin baya mar daɗi. Ta ya za a buɗe ƙofa ana shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin banza ya ari rigar mutanen kirki ya shiga gidan manzon Allah? Sannan kar ku manta mun karanta yana da dama tsananin kishi, abin yake tabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice qultu, nace ya Rasulallahi, ya ɗan aiken Allah, lau amarta nisa'aka, da za a dai dama a ce za ka umarci matanka ayyahtajibna, su keɓanta su sa hijabi daga mata, daga sauran mazaji, a daina shiga wajensu, in ji Sayyidina Umar. Fa innahu yukallimuhunna albarru wal fajir. Yace ya Rasulallah, fa innahu, yanda fa sha'anin yake, yukallimuhunna, kowa yana yi wa matanka magana, albarru wal fajir, mutumin kirki da fajir. Yanzu wani zai tambaye ka, da Sayyidina Umar da manzo Allah wa yafi tsananin kishi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yaya Sayyidina Umar ne ya zo da maganar a katangance matan manzon Allah, tunda annabi ya fi shi tsananin kishi, ya kamata annabin ya riga shi yin wannan tunanin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Shi baya faɗar ra'ayinsa sai an wahayi. Shine kuma abin da nake na faɗa satin nan a wajen karatunmu na Bulugul Marami, duk abdiyan da kake son abu, In Allah ya haramta shi, ka bar shi a haram. Duk yanda kake ƙin abu kuma, in Allah ya halatta shi, ka bar shi a halal. To Allah bai haramta ba, Annabi sai bai haramta ba. Sayyidina Umar yayi ta bibiyarsa ya haramta, kuma ya ƙi haramtawa, saboda inil hukmu illa lillah. Akwai wani ne da yake cewa kaza halal, kaza haram ne in ba Allah ba? Babu. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai saƙon yake karɓuwa ya kawo. Shi yasa Umar ya taimar magana, ya taimar magana, amma bai yi ba. Fa nazalat ayatul hijab, kawai sai ayar hijabi ta sauka: ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, a dina shiga. Waye ya wannan maganar? Umar. Umar ba abu biyu ba kenan. Malam ya ce, Sayyidina Umar ya ce, wajtama'a nisa'un nabi, sannan kuma haka dai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun taɓa haɗa kai fil ghairati, dangane da hali na kishi, alaihi, wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaza Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan haɗe kai su yi wata kitimurmurar kishi a gidan manzon Allah, saboda gidan manzon Allah ɗa'ifa biyu ce. Akwai ƙungiya wadda a cikinta akwai Aisha da Hafsa da sauransu. A gefe ɗaya kuma akwai Ummu Salama, akwai su Zainab bintu Jahash da sauransu. To ana wannan haɗa kan aitakun saƙa. A haka suka haɗa kai suka sa shi ya haramta wa kansa shan zuma a ɗakin Zainab bintu Jahash. To irin wa'annan haɗe makan da suke yi suna yin harkarsu ta kishi, to sun taɓa yin haka. A wannan gaɓar kuma nake kira ga mata su kiyaye kansu, su sani cewa rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Sai su yi rashin mutuncinsu na kishi, ko ta zagi mijinta, ko da ta daki kishiyarta, irin kishi dai da suke na rashin mutunci. In kai mata magana su ce ai gidan Annabi ma an yi kishi. Kaga kenan kina nufin wannan rashin mutuncin da kuke yi an yi a gidan manzon Allah. To matan manzon Allah ba sa'annin wasan ki ba ne. In za ki yi haukanki, ki je can ki, amma kar ki haɗu da matan Annabi. Me kishin da matan Annabi suke? Su fa kishi ne na in fi ki shiga a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na akharaki. Yanzu da suka ga shi kullum matan nan nasa tara sai ya je ɗakin kowace ya zauna sun yi hira, kowa sai ya je ɗakin ta ya zauna sun yi hira, yana tafiya yana tafiya, wadda kwananta ce ita zai je ɗakin ta a ƙarshe, daga nan shikenan sai gobe. Allah ya sa ana ganewa. Ya zo ɗakin wadda ita ce ta ƙarshe, to a nan zai tiƙe sai ya kwana a wajenta sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Zainab bintu Jahash sai ta lura Annabi yana son abu mai zaƙi. To tun da yana son abu mai zaƙi, sai ta tanadi zuma. In ya zo ana ɗan hira, sai ta tura mar kwanan zuma. Shi kuma ana hira ina lasar zuma, yana lasar zuma, sai ya daɗe a wajenta. Su kuma su Aisha ba agogo ne da su ba, amma dai ana nan ana duba lokaci. Mun gaba da ya shiga wurin mutuniyar fa har yanzu fa shiru fa. To yanzu dan Allah, inda a ce kishin da matan yanzu suke faɗa ne, me za a faɗa? A zo ko a ce ai kai maciyin amana ne, in ban da zalunci mu minti 30 kake a gurinmu, amma in ka shiga gurin ta kai awa 1, ko kuma su je su yi rigima da ita. A su ba haka suka yi ba. Sai suka ga me, oke, zuma take bashi yake sha, ko shi yasa yake zama, to bari mu yi abin da zai daina shan zuma salin alin. To su haka kishin su suke. Saboda haka ku daina ɗebo gidan Annabi kuna hujja da shi wajen rashin mutuncin da kuke yi. To sun taɓa haɗuwa suka yi mar irin wannan abun da suke yi. Sayyidina Umar ya zo yana masifa. Daga cikin masifar da yake yi musu sai ya ce faƙultu lahunna, sai na ce da su, A asa rabbuhu in tallaqa kunna, da sannu kuna wannan abin, manzan Allah zai sake ku, kuma Allah Ubangijinsa ayyubdilahu, ya musanya masa da azwajan, waɗansu matan, khairan min kunna, da suka fi ku. Yana musu faɗa kawai. Fa nazalat hazihil aya, kawai sai wannan aya ta sauka 100% da lafazin Sayyidina Umar: asa rabbuhu in tallaqa kunna ayyubdilahu azwajan khairan min kunna. To kaga waye ya fara ambata wannan ayar? Sayyidina Umar. To wannan abin da Sheikh Uthmanul Khamis ya kawo kenan a nan wajen. Idan ka koma wajen Sheikh Aliyu Sallabi, za ga ya kawo abubuwan da shi kuma a Sheikh Usmanul Khamis bai kawo ba. Yake cewa ƙala Umar, Umar yana cewa lamma tufi Abdullahi bin Ubay, lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya mutu, du'iya Rasulullah lissalati alai, sai aka kira manzo Allah cewa Abdullahi ya mutu, ka zo ka yi masa sallah. Saboda me? Saboda ana ganin yana cikin sahabbai, duk da cewa an san munafiki ne, tunda kaga ai an taɓa yunƙurin kashe shi, ya ce a'a, kar a ce Muhammadu yana kashe sahabbansa. To sai aka kira Annabi ya zo ya masa sallah. Faqama ilai, Annabi ya tashi zai sallah. Falamma waqafa alaihi yuridu salata, Umar ice lokacin da ya tsaya akan gawarsa yana nufin yi masa sallah, tahawwaltu, kawai sai na yunƙura, hatta qumtu fi sadrihi, na je na tsaya a gaban manzon Allah, na tsaya gani ga kirjina ga nasa, irin ya zo ya yi baki baki a gaba. Ice fa qultu, nace ya Rasulullah, ya dan aikin Allah, a ala aduwillahi Abdullahi bin Ubay alqa'il yawma kaza wa kaza? Yanzu a maƙiyin Allah Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda ya ringa cewa kaza kaza, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-azallu, ya ringa irin waɗannan mutane, wal qa'ilu yawma kaza wa kaza, rana kaza fa ma haka ya ce kaza fa akan ka fa ya manzon Allah. Yace u'addidu ayyamahu al-khabitha, ina ta kidanyo wa Annabi rashin mutuncin Abdullahi dan Mas'ud. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya tabassam, Annabi kuma yana ta murmushi, yana ta faɗa, yana jinsa, yana ta yi wa Annabi wa'azin ƙasa, Annabi yana jinsa. Duk ya gama, a shi Annabi kawai zahiriya zai. Hatta iza aksartu alai, ice sai har sai da na yawaita wa Annabi da magana, ina ta magana. Ƙala, sai ice akhir anni ya Umar, ice kaga matsa ka bani guri ya kai Umar, inni khuyyirtu, zaɓi aka bani, fakhtartu, sai kuma na zaɓi ne masa sallah. Ai zahiriya kenan. Me zaɓin da aka ban? Ice Allah ta yi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, in tastaghfir lahum, da za ka nema musu gafara 70 marra, ka yi wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sallah, ka zauna ka huta, ka tashi ka kuma yi, ka kuma ka huta, ka yi sau 70 Muhammadu, to falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Zalika bi annahum kafaru billahi, wannan ku ya kasance ne saboda sun kafirce wa Allah, wa rasulihi, da manzansa. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqina, Allah kuwa baya shiryar mutanen da suke fasikai. Yanzu kaga zahirin ayar za a iya musu sallah, amma da 'yan mafuhumi ne zai ce a tunda an ce ku sau 70 za ka yi, to ba za a haramun ne kenan. Annabi ya ce a zaɓi aka ban kuma na zaɓi zan musu. Ice falau a'lamu anni in zittu ala 70 gufira lahu zittu. Ice da na san in nemar sau 70 ɗin, in na ƙara ta 71 za a karɓa, to da zan ƙara. Kina Annabi ya san ashe wannan 70 marra ɗin kamar yanzu ne ka ce ai wallahi in za ka yi min magana sau 100 ba zan kula ka ba. Wanda yana nufin ya yi sau 101 za ka kula shi?
A'a, kana nufin ba za ka kula shi ba. To su ma sahabban Larabawa suna cewa in za ka yi kaza sau 70 ba zan kula ka ba. Me suke nufi? Ko sau nawa za ka yi ba zan kula ka ba. To nan 70 marra ana nufin ba za a karɓa ba. Thumma salla alaihi wa masha. Kawai Annabi ya masa sallah kuma ya tafi. Wa masha ma'ahu, kai ya tafi tare da gawarsa, ala qabrihi, aka je aka binne shi, hatta faraga minhu, sai da aka binne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sannan Annabi ya dawo. A tunaninku me yasa Annabi ya haka? Ai ana tare da ɗansa Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shi ake wa kara. Kuma tunda Allah bai haramta ba, to bari a yi mar kara. Sai aka yi masa kara. To Annabi ya dawo daga jana'iza, magana ta wuce, Umar kuma ya shaƙa. An yi wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sallah. Umar ya ce, bayan an dawo, kawai na zauna ni kaɗai na yi tunani. Ice fa'ajabtu li wa li jur'ati. Ice sai na yi mamakin kaina da ƙarfin halina da na je wai ni na kafa wa Annabi mumbari na kimar wa'azin ƙasa. Ice bayan wallahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzan Allah su suka fi sanin me daidai. An gane? To kuma kaga a nan wajen za a gane da Abubakar da Umar wa ya fi wani ilimi? Abubakar. Za a ga irin wannan Abubakar baya zuwa. Ba dai Annabi zai yi ba, to tun da zai yi an ba da dama a yi. Saboda haka ba zai zo ba. Yawwa. A ice fa wallahi ma kana illa yasiran hatta nazalat hatanil ayatan. Ice wallahi kawai zuwa wani ɗan lokaci kawai sai wannan aya a Suratul Tauba ta sauka: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Allah ya ce kar ka ƙara wa wani matsiyaci sallah in ya mutu a cikinsu, wala taqum ala qabrihi, kar ka ƙara zuwa gindin kabarinsa ai jana'iza da kai. Aka gaya wa manzo Allah, aka goyi bayan wa? Umar. Aka goyi bayan Umar. Sayyidina Umar yana cewa lamma kana yawmu Badrin, lokacin da aka yi yaƙin Badr, bayan an gama an kama furzunoni, wa hazama Allahul mushrikina fa qutila minhum 70 wa usira 70, a kashe mutum 70, aka kama furzunoni 70 a cikinsu. Ya ce sai manzan Allah ya nemi shawarar Abubakar da Umar da Usman da Aliyu. Ya kuke gani? Bari ku ji mutumin naku. Faƙala li, Annabi ya ce da shi: ma tara ya ibn al-Khattabi, ya ka gani ya kai Umar ɗan Khattab, ya zami da su? Ice faƙultu, na ce, ara an tumakkinani min fulanin. Ice ni a gani na ka kamo na ka bani shi, ɗan uwana ne, jini na ne, fa adribu unuqahu, in sari kansa. Wa tumakkina Aliyan min Aqil, ka kamo Aqilu ɗan gidan Abbas, ka ba wa Aliyu shi ya cire masa kai. Wa tumakkin Hamza, ka kama Hamza baffanka ya manzan Allah, ka ba wa wani shi ya sare masa kai. Ba dai sun ƙin imani da kai, sun ƙin imani da Allah ba. Hatta ya'lamu Allahu annahu laysa fi qulubina hawada lil mushrikin. Har Allah, dan Allah ya gani ya tabbatarwa da duniya cewa babu tausayi da jin kai, babu soyayya ko kaɗan a cikin zukatanmu dangane da mushrikai. Ka kalli alfahari Umar ike yi da ba sa son arna. Sai ku yanzu a je coci a haɗa kai, za a tafi wa'azi tare, a je a yi me, a yi me, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Sayyidina Umar ice kai, ni dai da na ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shawara, sai na ga dai shawaran nan fa bata burge Annabi ba, bata shiga zuciyarsa ba. Sai ya koma sai ya shawara da su Abubakar Su Abubakar suka ba shi wata shawara ta daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi aiki da abin da na faɗa ba, kawai sai ya karɓi fansa a wajen mushrikai ya sake su. Ice falamma kana min al-ghadi, lokacin da gari ya waye, gadautu ila nabi, sai na yi sammako zuwa gurin manzo Allah, tunda dama da asuba ai za su fito sallar asuba, kuma waye limamin? Annabi ne. Kuma in an yi sallah suna zuwa a gaisa, wanda ya mafarki ya gaya masa, ya fassara masa mafarki. To kaga da annabi suke fara gamuwa kullum. Ice to da asuba da ne sammako na je gurin manzon Allah, sai ce fa'iza huwa qa'idun wa Abubakar, kawai sai ga annabi a zaune, Abubakar yana zaune, wa huma ya bikiyani, su biyun suna ta kuka, da Abubakar da Umar, akai da Abubakar da manzon Allah, da wanda ya ba da shawara da wanda ya aiki da shawara, suna zaune suna ta kuka. Faƙultu, bari ku ji san annabi da gaske. Sai Umar ya ce, ya Rasulallah, ice ya ɗan aiken Allah, ma yubkika anta wa sahibaka, me ya baka kuka kai da abokinka? Ice gaya min ya Rasulallah, fa in wajadtuhu bakka'an bakaitu, in na ji abin da ya sa ka kuka abin da yake sa kuka ne, ni ma na fashe da kuka. Ice wa illam ajid buka'an, idan kuma kukan bai zo ba, tabakaitu, sai na ƙaƙaro kukan libaka'ikuma, saboda kukan ku biyu. Tunda kuka yi kuka dole a yi kuka, gaya min me yasa. Yanzu kana gaya mutum hadisin Annabi Bukhari da Muslim, yana juya baya, yana cewa Allah ya sa sa aljanna tare da ya Rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lillazi arada alayya sahibuka min alfida, ice saboda abin da abokinka ya bani labari ne na karɓar fansa. Ice laqad urida alayya azabakum wa azabukum adna min hazihi shajara. Ice wallahi an bujiro min da azabar da za a yi muku saboda wannan karɓar fansar da kuka yi, tazarata da ita bai fi daga nan zuwa gurin waccan bishiyar bai nuna wata bishiya a wajen. Kawai sai ya karanta mar aya da ta sauka, wa ma kana li nabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Bai kamata ba ga wani annabi a ce ya kama fursunonin yaƙi face sai ya ƙasƙantar da su a ban ƙasa, ya karkashe su yanda Umar ya ci. Ta ya za ku ji ku karɓi fansa? Allah ya sa ana ganewa. Sayyidina Umar ya ce haka muna nan muna nan, shekara ta zagayo, aka zo yaƙin Uhudu. Kun ga abin da ya faru a Uhudu, aka kashe sahabbai 70 saboda sun karɓi fansar mutum 70. Aljaza'u min jinsil amal, an auna musu da kwanan da suka auna kenan. Aka fasa wa annabi kai, aka zuban madda jini, aka lotsa kwalkwalin da yake kan manzon Allah. Duk kun san wannan labarin. Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna haza. Saboda wannan musibar ta Uhud da ta same ku shine za ku zauna kuna cewa wai daga ina wannan musibar, ya akai ta faru? Qul, ga ya musu ya Muhammadu, huwa min indi anfusikum, abin da kuka aikata ne last year, kuka karɓi fansa kuka sake su, shine yasa muka ɗanɗana muku wannan wahala. Kaga me ya jawo? Saɓawa shawarar Sayyidina Umaru bin al-Khattab. Allah kuma ya goyi bayan shawarar tasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana neman Umar, sai ya tura wani yaro ɗan Madina ana ce da shi Mudlij bin Amr, gefin azahar. Kawai yaron ne yana zuwa sai ya afka gidan Umar. Umar ko riga ce babu a jikinsa ko me dai, sai yaron ya gan shi haka, sai ran Umar ya ɓaci, bai ji daɗi ba. Kawai sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, Ya kamata a yi doka yaran nan su daina shiga gidajenmu lokacin da muke kwanci muna hutawa. A wata ruwayar kuma ta yi, Allahumma harrimi dukhula alaina fi waqti naumina, ya ce Allah ka haramta shigowa gurinmu lokacin da muna bacci. Shi ma sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, liyasta'dhinakum alladhina malakat aymanukum, wa'anda daman ku ta mallaka na bayi su ringa neman izinin ku in za su shigo wajenku, wallazina lam yablughul huluma, da wa'anda ba su isa mafarki ba, bi ma'ana ba su balaga ba, amma dai sun yi wayan gane tsiraici, to sai kar su daina shiga gurinku sai sun nemi izini a lokuta thalasa marrat, a lokuta guda uku. Wani lokaci? Lokacin ƙailula, lokacin azahar, dab da ɓullowar alfijir, bayan sallar isha, kamar yadda yake cikin aya. Wannan ma yana cikin me? Muwafaqatu Umar, yana cikin muwafaqatu Umar. Ana ganewa? Umar bin al-Khattab ya samu wannan daraja ne da matsayi saboda riƙonsa da addini da tsayuwarsa akan addinin Allah da riƙe amana da ya yi a shugabanci. Shi sa Imamu Zahabi yana yin ruwaya daga Alhassan, yake cewa ra'a Umar jariyatan taɗishu huzalan. Wataran Umar ya ga wata yarinya taɗishu, ka iya cewa tana ɗashewa, huzalan, tana ramewa. Faƙala, sai ce, man hazihi, wace ce wannan? Faƙala Abdullah, sai ɗansa Abdullah ya ce, hazihi ihda banatika, wannan ai ɗaya ce daga cikin ‘'ya'yanka ya amiral mu'minin. Ƙala, wa ayyu banati hazihi? Sai ya ce, wacce wannan, wace ce a cikin ‘'ya'yana? Ƙala, sai ya ce, binti, sai ya ce ‘'yata ce. Shi Abdullahi kenan, Abdullahi bin Umar ya ce Sayyidina Umar ‘yarsa ce. Kaga kenan jikar Umar ce kuma ‘ya ce dai a wajensa, tunda jikokinka ‘ya'yanka ne. Kawai da ya gaya masa haka, sai Sayyidina Umar ya ce da shi, ma balaga biha ma ara, me yasa ta take wannan rama da ɗashewa haka? Sai Abdullahi ya ce da shi, amaluk, a aikinka mana, mulkinka da yanda kake mu mu'amalantar mutanen gidanka shi ya jawo ka hana mu cin komai, ka tara ko'ina. La tunfiqu alaiha, baka sa mata wani abu daga yanda ka sa wa sauran mutane, ana ba wa na kaza, ana ba wa na kaza a baitul mali, ‘ya'yan marayu kaza ka ana ba su, ita baka ba ta ba. Iza muke cikin talauci, ka dai gani, ka dai gani. Ƙala, sai Umar ya ce, inni wallahi, ice ni ina rantsuwa da Allah, la u'awwilu waladaka, wallahi ba zan ɗauki nauyin ‘ya'yanka ba. Fas'a alaihim ayyuhar rajul, kai ka tashi kai faɗi tashi ka riƙe ‘ya'yanka ya kai wannan mutumin. Yake gaya wa ɗansa Abdullahi bin Umar, ba zan baka kwangila ba, ba zan baka ba. Muhammad bin Sirin yake cewa wani sirikin Umar, mijin ɗaya daga cikin ‘ya'yan Umar, ya zo gurin manzo Allah a wajen Sayyidina Umar. Faƙalaba ayyudihi Umaru min baitul mali, sai nemi Umar ya bashi wani abu daga baitul mali, dukiyar gwamnati, yanda ake ba kowa, ni ma ai a bani, sirikinka ne. Fantaharahu Umar, Umar ya daka matsawa. Wa qala, ice, aratta an alqa Allah malikan kha'inan, So kake na gamu da Allah ina shugaba maha'inci, na ɗauka na ba sirikina ko? Bar nan wajen. Amin. Falamma kana ba'da zalika, bayan ya fatattake shi ya kore shi, sai kuma ya ƙara kiransa daga baya, a atahu min sulbi malihi 10,000 dirham, ya bashi dirhami 10,000 a dukiyarsa. To nan za ka ce, to yana ya samu dukiya? Umar har yana shugabanci bai daina kasuwanci ba. Sai ya bashi a cikin dukiyarsa, ya bashi 10,000, dirhami 10,000. Huzaifa yana cewa, wallahi ma a'rifu rajulan, wallahi ban san wani mutum ba wanda la ta'khuzuhu fillahi lawmatu la'im illa Umar, yana nufin ka Umar. Yace wallahi ban taba ganin wanda in zai yi gaskiya zai yi daidai baya tsoron zargin mai zargi kamar Umar. Umar bin al-Khattab haka ya jagoranci mutane, haka ya shimfiɗa adalci a ban ƙasa har Allah ya karɓi rayuwarsa. Wataran bayan an ci Kisra da yaƙi, an ɗebo dukiyar Kisra aka kawo ta, sai ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi bin al-Arqam, ike ce da shi, za ka kai ta baitulmali ne? Ya ce ba inda za ni da ita sai na rabar da ita. Kawai ya zube ta turus a masallaci, ya tafiya sai je ya kwanta. Aka yi gadin dukiyan nan zuwa gari ya waye. Da gari ya waye, falamma asbaha kashafa anha, ya zo ya buɗe wannan dukiya, fara'a min alhamra'i wal bayda'i ma yakadu ya tala'la. Ya zo iga tarin zinari da azurfa, dukiya tari, fa baka, sai ya fashe da kuka. Aka ce da shi, Abdurrahman bin Auf ya ce da shi, me kuma na kuka? Me yasa ka kuka ya amiral mu'minin? Fa wallahi inna haza la yawmu shukrin wa yawmi farah wa yawmi surur. Ice me yasa ka kuka? Ai yau ranar godiya ce da farin ciki. Fa qala, sai Umar ya ce, wai haka kai canka. Ice inna haza, kaga wannan abar, ina nufin dukiya, lam yu'tahu qaumun, ba a taɓa bawa wata al'umma dukiya ba, illa ulqiyat bainahumul adawatu wal baghdha, al adawata, illa ulqiyat bainahumul adawatu wal baghdha, face sai ta haifar da ƙiyayya da rikici a tsakaninsu. Ko gane ba ne? Ba yanzu nan kun yi tsuru-tsuru kuna sauraro na ba? To da wani honorable zai zo ya gaishe ni, ku ga ya bani wani tudun abu, wataƙila fa katako ne ja'i bani samfur in zan siya, amma in na sa ya aljuhu na nan, na tabbatar masu yau sun zazzage. Allah kuwa ma shi za yanzu ni yanzu honorable yana zuwa in ya ajiye mun wasu tarin kuɗi, zan ce man na me gaya musu. Ko wani abokinka amininka a cikin talauci, ko a ba ku kuɗi ka gani, wallahi rigima za ku fara tikatitar. Allah ya sa an gane. Sayyidina Umar, kun ga yanda yake da quwwatul idrak, ko yanda yake hango abin da wasu daga cikin manyan sahabbai lokacin da abin ya faru su ba su hango shi ba. To mu matsa. Malam ya ce, Malam ya ce istishhadu Umar radiyallahu an, shahadar Sayyidina Umar. Menene shahadar Sayyidina Umar? Qutila Umar, An kashe Umar ne, Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin, ala yadi Abi Lu'lu'atal Majusi, a hannun Abu Lu'lu'atal Majusi, haisu ta'anahu, lokacin da ya soki Sayyidina Umar, wa huwa yusalli al-fajra. Zaka iya cewa wa huwa yusalli al-fajri, zaka iya cewa wa huwa yusalli al-fajra. Idan ka ce wa huwa yusalli al-fajri, sai zaka kaddara ana nufin wa huwa yusalli salatal fajr. Idan kuma ka ce wa huwa yusalli al-fajra, to baka kaddara komai ba. Al-fajra kana nufin salatal fajr. To ya soke shi wa huwa yusalli, a lokacin da ya soke shi, ya sokar a nan gadon bayansa, isoke shi a mararsa. Finnasi, lokacin yana wa mutane sallah a masallaci, ta'anataini, suka biyu, bi khanjarin, da wani khinjar. Khinjar wuƙa ce. Shi da ike Abu Lu'lu'atal Majusi maƙeri ne, ya ƙera ta, wuƙa ce take da kai biyu, sama da ƙasa, hannunta a tsakiya yake. Saboda haka kaga in ya riƙe ta ba wanda zai iya ƙwace ta, fiye da in an ce kaifi fuska ɗaya ce da ita, wani zai iya riƙar nan ɗinsa ya ƙwace ta a hannunsa. Amma a haka ya riƙi tsakiyarta, nan kaifi nan kaifi, to ba za ta ƙwaci ba. Saboda inda ka kai hannu, in ya fusgi hannunsa ko ta ina yankar ka zai. To shi isa lokacin da ya zo ɗin ya ƙi kamuwa, sai da ya yanki mutum 12. Wasu malaman tarihi suka ce sai da yanki mutum 16, a take shida suka mutu. Ya soke shi da wannan wuƙa ɗin, ta'anataini bi khanjarin masmum. Kuma bayan ya ƙera shi, sai ya je ya tsima shi a cikin dafi, isa mar guba, yanda in ya soke ka da shi, ba magana a ce wai sai ya yanke ka a inda zai yi kisa ba, duk inda ya taɓa ka da shi, gubar za ta shiga jikinka kuma ta yi kisa. Shi yasa wa'anda ya ɗan yayyanka ma, nan da nan mutum shida suka mutu a cikinsu. Imamu Zahabi ya yi ruwaya daga Ma'adan bin Abi Talha, ice usiba Umar yawmal arbi'a, an yamar wannan sukan ne ranar Laraba, saura kwana 4 watan a Zulhijja ya ƙare, kenan 25 ga wata, yi masa wannan sukan ya kashe Sayyidina Umar. Alhassan bin Salih bin Hay yake cewa na ji Ja'far bin Muhammad As-Sadiq, Ja'far As-Sadiq, duk ɗan Shi'a kana maganar Ja'far As-Sadiq ya san shi saboda yana cikin a'imma limamansu. Yace na ji Ja'far As-Sadiq yana cewa ana bari'un mimman zakara Aba Bakrin wa Umar illa bi khairin. Ice babu ni babu duk wanda ya ambaci Abubakar da Umar in dai ba da alkhairi ba. Bi ma'ana duk wanda yake faɗar mummunar magana akan Abubakar da Umar, babu ni babu shi, ballantana wanda ya kashe shi. To amma a wajen 'yan Shi'a al'imamiyya alisna a shari'a su Zakzaky, su a wajensa Abu Lu'lu'atal Majusi waliyi ne ma daga cikin manya-manyan waliyan Allah. Wa ƙala Umar, Umar lokacin da aka soke shi, ba a lokacin ya rasu ba, wasu malaman tarihi suna ganin sai da ya kwana 4 ma a duniya sannan ya rasu. To an rawaito maganganu akan rasuwar tasa. To daga cikin maganganun shine malai yake ce mana wa qala Umar, Umar yana cewa lamma Arafa qatilahu, lokacin da itambaya wai waye ya kashe ni ne, waye ya soke ni, aka ce ai Abu Lu'lu atal Majusi ne. Sai ce alhamdulillah, godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah, Allazi lam yaj'al qatili muslima, wanda bai sanya wanda ya kashe ni musulmi ba ne ba. Yuhajjuni inda Allah bi sajdatin sajadaha, ya zo yana jayayya da ni a gaban Allah saboda wata sujjada da ya taɓa yi. Za a karɓar min haƙƙina a kai shi wuta, kuma a kalli wata sujjada da ya yi, wataƙila a zo a ce an yafe masa. To na gode Allah da ba musulmi ba ne, za a karɓar min haƙƙina cikakke. Idan ka koma wajen Imamu Zahabi a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam, zaka tarar yayi ruwaya ta hanyar Sa'id bin al-Musayyib, yake cewa inna Umar lamma nafara min Mina, Sayyidina Umar lokacin da ya je aikin hajji ya gangaro daga Mina, anakha bil Abtah, ya tsaya a wannan waje, summa kawwama kaumatan min bataha wastalqa wa rafa'a yadayhi. Da ya zauna, ba mun ga na gaya muku ba, aikin hajjinsa in ya zo zai yada zango ko rumfa ba amar. To da ya zo zai zauna a wajen, wai fulo yake so, sai ya tara ƙasa, ya tara ƙasa, ya tara ƙasa, kawai ya fulo da shi. Da ya kwanta sai kuma ya ɗaga hannu yana roƙon Allah. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Sai ya ɗaga hannunsa yana addu'a, yana cewa Allahumma ya Allah, kaburat sinni, shekaruna sun yawaita, wa da'ufat quwwati, ƙarfina yayi rauni, wantasharat ra'iyati, ababen kulawa ta wa'anda nake mulka sun watsa a ban ƙasa. Faqbidni ilaika, Allah ka karɓe ni zuwa gare ka, ghayra mudayyi'in wala mufarrit, bana mai tozartar da haƙƙinsu kuma bana mai ƙetare iyaka a cikinsa. Ya ce wannan addu'ar da ya yi, Zulhijja bai ƙare ba hatta ƙu'ina famata, sai da aka soke shi aka kashe shi. Kaga wannan duk maganar da yake a kwanakin aikin hajji ne, yawmu tarwiya ranar 8 ga wata, yawmu Arafa ranar 9 ga wata, yawmun nahari ranar 10 ga wata, ayyamu Minan a 11, 12, 13. A wannan tsukin yayi wannan addu'ar, 25 ga wata aka kashe shi. Abu Salih As-Samman yake cewa Ka'ab ya taɓa gaya wa Umar, Ka'abul Ahbar kenan, tunda su suna karanta Attaura da Injila, ya ce ajiduka fit taurati tuqtalu shahidan. Yace da shi, ni ba na ganka an yi maganarka a cikin Attaura kuma kashe ka za a yi. Ƙala, sai ya ce wa anna li bi akai zaka yi shahada, za a kashe ka kana mai shahada. Sai Umar ya ce ta ya zan yi shahada wa ana bi jaziratil arabi? Ta ya zan yi shahada ina yankin Larabawa, musulmi suna kewaye da ni, waye zai iya zuwa ya kashe ni a nan wajen? Wa qala Aslam maula Umar, wannan yaron Sayyidina Umar yake cewa, Sayyidina Umar yana cewa Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilik, Allah ka azurta ni da shahada akan hanyarka, waj'al mauti fi baladi rasulika, kuma ka sanya mutuwata a garin manzanka Madina. Kuma Allah ya haɗa masa. Wannan ruwayar kuma Bukhari ma yana da ita. Ana tare da ni? Ma'adan bin Abi Talha al-Ya'muri yake cewa wata ran Sayyidina Umar yayi khutba ranar Juma'a, ya tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tuna Sayyidina Abubakar, thumma qala, sannan ya ce ra'aitu ka anna dikan naqarani naqaratan aw naqaratayn. Yace na yi mafarki na ga wani ɗan uwan mijin kaza, zakara, ya cake ni Sau ɗaya ko sau biyu. Ya ce wa inni la arahu illa hudura ajali. Yace wannan mafarkin kuma ina ganin ana mun bishara ne da zuwan mutuwata. Wa inna qauman ya'muruni an istakhlifa wa inna Allaha lam yakul liyudayyi'a dinahu wala khilafatahu, fa inna ajila bi amrun fal khilafatu shura bayna haula'i sitta alladhina tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radin. Yace wasu suna ta ce min wai na naɗa wanda zai shugabanci bayana, na naɗa wanda zai shugabanci bayana. Yace to Allah ba zai tozartar da khalifancinsa ba, ba zai tozartar da khalifancinsa ba. Zuhuri, kamar yadda Az-Zahabi ya faɗa, yana cewa kana Umar, Umar ya kasance in dai yaro wanda ba musulmi ba ya kai shekarun balaga, baya barinsa ya shiga garin Madina. Bayi kenan da ake siyowa. In dai ba musulmi ba ne kuma ya kai shekarun balaga, to ba zai bar shi ba ya shiga garin Madina. Har sai wata ran Al-Mughira bin Shu'ba ya rubuta wa Sayyidina Umar wasiƙa, yana Kufa, ya rubuto Sayyidina Umar wasiƙa yake cewa ai a wajensa akwai wani yaro bawa wanda ya iya sana'a, ya iya aikin hannu, ya iya ƙira, ya iya sassaƙa, ya iya kafintanci. Ka kalli empowerment kenan, koyawa matasa sana'a. Ya ce wa Sayyidina Umar, ina ganin idan ya zo nan Madina za a more shi ta hanyar ya koyawa yara musulmi a sana'a. Sai Sayyidina Umar ya ce to a turo shi. To kuma a matsayinsa na bawan Mughira bin Shu'ba, shi kuma Mughira bin Shu'ba ya ɗora mar haraji da zai ringa kawo masa kullum 100 dirhamin fi shahari, dirhami 100 duk wata zai ringa kawo masa. To wannan yaron kuma da ake magana shine Abu Lu'lu'atal Majusi. Sai aka turo shi garin Madina. Da ya zo ya fara rayuwa a Madina, faja'a ila Umar yashtaki shiddatal kharaj. Sai zo yake wa Sayyidina Umar kukan cewa abin da Mughira bin Shu'ba ya sa man na haraji yayi yawa, yayi tsanani, yayi masa magana ya rage masa. Sai Sayyidina Umar ya ce ma kharajuka bi kathir, abin da ya dora ma bai yawa ba. Fansarif, fansarafa kai sakhidan ya tazammar. Sai ya tafi yana fushi, yana jin haushin Sayyidina Umar. To daga nan ya kulla kashe Sayyidina Umar. Daga nan ya kulla sai ya kashe Sayyidina Umar. Ana tare da ni? Umar ikirawo shi, shi Mughira bin Shu'ba, ya ce da shi, an ce da ni kana iya haɗa dutsen niƙa, abin yin niƙa wanda iska ce take sarrafa shi, ba sai an sha wahala ba. Kana da technology da za ka yi dutsen niƙan da da iska zai ringa aiki yana yi wa mutane niƙa. An gane? Kawai sai ya juyo ya kalli Umar ransa a ɓace, ya ce la'asna'anna laka rahan, ice da sannu zan ƙera ma dutsen niƙa ya tahaddasun nasu biha, wanda mutane za su yi ta zancensa, ga mu ma yanzu muna zancensa. Bayan ya juya baya, sai Umar ya ce da wa'anda suke tare da shi, ku kula da wannan bawa. Ana ganewa? Kawai Abu Lu'lu'a ya je ya samu wannan hinjar ɗin, ya shiga masallaci ya ɓuya a cikin duhun dare, ya yi abin da ya yi.
Amr bin Maimun al-Audi yake cewa inna Aba Lu'lu'a, shi Aba Lu'lu'a ya kasance Abdul Mughira bin Shu'ba, bawan Mughira bin Shu'ba ne. Ta'ana Umar bi khanjarin ko bi khinjarin, ya soki Umar da wannan wuƙa, lahu ra'asani, tana da kai biyu. Wa ta'ana ma'ahu 12 rajulan, kuma ya soka tare da Sayyidina Umar mutum 12, mata minhum sitta, mutum shida take suka mutu. Fa alqa alaihi rajulun min ahli al-Iraqi thawban, wani mutumin Iraki shine ya samu mayafi ko bargo kawai ya rufa masa, ya kama shi. Falamma tamma fihi qutila nafsuhu ko kuma qatala nafsahu, da ya ga an kama shi kawai sai ya kashe kansa. Amir bin Abdullahi bin Zubair yake cewa, Abdullahi bin Zubair yana cewa, na zo kasuwa wani lokaci ni da Umar, Umar yana dafa da ni muna tafiya. Kawai mun zo wucewa, sai muka zo wucewa ta inda Abu Lu'lu'a iki. Ice wani kallo da naga Abu Lu'lu'a ya yi wa Sayyidina Umar, ba dan ina wajen batun a gurin zai iya afkamar ya ce zai kashe shi. Kaga kenan wani abu ne dama da Abu Lu'lu'a ya ƙullace shi, irin ga shirya shi, kuma har yayi nasara a kai. A cikin wannan kisan da Abu Lu'lu'atal Majusi ya yi wa Sayyidina Umar, akwai darasi da za ka ɗauka mai kyau, shine idan kana da wata manufa ka tsaya kai mata tsari kuma kai aiki tuƙuru, to za ka yi nasara. Ka kalli Abu Lu'lu'a ishigo har tsakiyar garin Madina, cikin masallacin Manzon Allah, ya kashe Sayyidina Umar. Shiri, determination da resilience. To amma mu yanzu haka muke, kawai da ka ɗan fara kayi failing sai ka ce eh, ya fara kiwon kaji, ya siyo ƙwaya 30, 29 sun mutu, ɗaya ce ta kai, to ya daina. Sai ya koma kiwon kifi. Yana siyo kifi, zai zuba kifin nan, an ce ka ƙwaya 300 ya kamata ka zuba, ya zuba 300, 270 sun mutu, saura 30, ya daina. Ya koma a daidaita sahu, wani ɗan ƙurƙura ya kakara mara ya faɗa rami, ya daina. Bayan wannan farar na farko da kai fa, ka zuba kajinka guda 30, 29 suka mutu, ɗaya ta sha, ba fa asara kai ba, kai ne da riba. Me ribar? Experience. Yanzu koyaya ne za ka yi detecting wai me ya kashe 29 nan. Amma da ka bar wannan ka tafi kifi, shi kuma kifi baka da experience ɗin me yake kashe shi, ka je shi ma ya mutu, to ka samu kuma experience ɗin, shi ma ka gudu, ka je gurin a Daidaita Sahu an tura ƙarami, shi ma ka samu experience na zuwa wajen panel beater, shi ma kuma ka gudu. To kaga akwai matsala ko? Sabitunul Bunani yana da ruwaya daga Abu Rafi, ya ce Abu Lu'lu'a bawa ne na Mugira kamar da yadda ya gabata, kuma yana haɗa wa annan kamar yadda na gaya mana abin niƙa ɗin da sauransu. Abin da kuma ya sa shi ya haifar da har ya je kashe Sayyidina Umar, ya je ya nemi a rage ma haraj. Sayyidina Umar ya ce mar, ka je kawai ka kyautata wa ubangidanka. Kuma a haƙiƙa Umar so yake ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, kar ya ba wa bawan ƙofar yi wa ubangidansa tawaye, sannan kuma zai yi wa Mugira bin Shu'uban magana, shi kuma ya sassauta ma. Kamar yadda haka dattijai suke ko a sulhun aure, za a yi wa matar faɗa, a yi mata kaca-kaca don kar a ba ta ƙofa ta raina mijinta, amma sai a ja mijin gefe sai a ce, amma kai fa da kai kaza kaza baka kyauta baka gyara. To haka Umar ya soyi shi kuma sai ya ga ba a kyauta mar ba, Ya je ya kashe Sayyidina Umar. Allah ya sa an gane. Yanzu muna da lokaci? Saura minti 1. In saura minti 1 mu tsaya a nan. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.